Kin ga abin da nake gudu ko?
To me idan an zo an gan mu a tare?
Ban so mutunci na ya zube a idanun mutane. Idan ke naki ya bushe, ni har yanzu akwai sauran imani a tattare da ni.
Allah ko? To bara ni na buɗe ƙofar.
A'a, dakata. Dan Allah, ki haƙuri, ki koma ki zauna ki jira ni.
Ya ke laɓe kamar mara gaskiya.
Ya? Kai ne?
To, na garin Allah ya waye balle kai tunanin barayi ne.
Eh, yaya da ke kasan cewa wani lokacin fan su suke tashin mu daga bacci, to na zaci ko su ne.
Salman, idanuwan ka nan kan baka da gaskiya.
Wallahi yaya, lafiya lau wallahi yaya, ba komai.
Mu shiga cikin.
Ba saka sama hospital ba. Kana baki wani mantana ba tana saka ga mantana. Hey! A sai kai ne mo mataka ta aure ka. Ta biya sadaki ka. Le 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 ta bai sa gwari. Saka sa wahala kuma wannan gida sai ka wanke shi. Har wannan kwikwi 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 ba ka ga kwikwi kwikwi ba. Eh, mutumin ba sa mutumin obi. Gudidi kenan. Gudidi no. Ah, gudidi no kenan. Eh, ki ba su sele, ki ba ta sele, ki ba su sele. Gudidi no. Ah, ah. Ki bere wono. Hey! Kuna ki nawa ne?
Guda biyu.
Ya sama uku ki sa labari.
Ga wani, ga wani, ga wani.
To in baki wani labari ne.
Ina ji.
Dan gwari ya sama mutumin bai sa wannan gida.
Kamar yaya?
Mataka ne ta aure ka.
Kuma?
Mataka ne ta aure ka.
Ya gama.
Isero ni ne in aure shi. Eh, shi ne ya aure ta.
Shi ya aure ta.
Yesu yana wanke wanke, yana sara, yana sa ruwa zafi, na sai har ya
Ka ce kwana 3 da na
har wai sai mata masasi masa menene kuna kira America suna ce.
Oh, zai yi mata.
Eh, masasi.
Oh.
Kina ga kariya ne? Gida wono yanzu no ko da bai sa wono shine sai fara sara.
Kai!
In Allah ki yonda. Ki sai abu da sai faru?
A'a.
Sai kwashe kayan ki in ba shi shi mai fara wanki. To abu da sai faru bai sai ɓoye miki ba. In kin shiga cikin gida yanzu no, ni sai duba boki nan waje. Ke ki magana da shi o, ko ki ga shi yana wanke wanke no, ki shiru Danjuma nan dawo. Sai kwashe kayan ki, ni mun kwashe wani in ba shi sai wanke shi.
Shikenan.
Kisa gwari bai sa abu ne. Wai na tambaye shi mu menene sana'a shi a duniya, wai daga noman bommi sai sai da fili. Mutumin banza, mutumin wofi. To, Gudidi, in Allah kin yonda, bari Danjuma nan dawo. Sai siya miki tsire.
To.
Balangu. Dankali mama Idomo. Kin san dankali ma? Sai Danjuma. Hey, Gudidi nan kenan. Sai siya miki komai da komai. A'a. A'a. Hey.
Yaya, ka yi magana a
Na ƙin shiru ɗin. Mu je ciki Allah na.
Ya, Bashir ne a ciki.
Sai kamar halin da zan gane ba kai ta ɓoye ɓoye ba, Salman.
A'a, na zaci ka zo masa da kuɗin nasa ne.
Amma ai ka san dai ba albashi a wannan watan ba. Dama mama ce ta gaba ta ganka ba, take ta kiran wayanka baya shiga, to ai da nisa na zo a fasace kenan in zo in ji me ke faruwa.
Ina lafiya, ka gaya min mama ina lafiya, ba matsala, waya na ne ya dan samu.
To shikenan, shikenan, shikenan.
To yanzu abin da za a yi, mu shiga daga ciki.
A'a kai, kaskas da murya na kan ma ji ni, bari in ji in ya suma kuma me ke akwai ba ku zan mata bayani sai an ji.
Masha Allah na.
To yanzu tunda hankalinka ya kwanta, saura nawa.
Kin ga, dan Allah yanzu ki tashi ki tafi, kar wani ya zo ya sake samu mu, tunda dai Allah ya fitar da ni.
Kana nufin zuwan da nan ya zama na banza kenan? To me amfanin zuwa na?
To ai zuwan da kika yi, kin zo ki jefa ni a bala'i da akuba ne, kuma kin yi nasarar hakan. To dan Allah ki yi haƙuri ki tashi ki tafi. Dakata dan Allah, dan matsayin annabi, kar ki taɓa ni, ki ji tsoron Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka ci darajar annabi, amma ina so ka sani na yau kawai. Ko mu jima, ko mu daɗe, wallahi sai ka cika mun burina.
Na yarda kuma na gode.
Ka bar saurin godiya. Me kake da shi na ci a ɗakin nan?
A'a, ba komai a cikin ɗakin nan sai dai wani ɗan guntun biredi.
Yanzu kai dube ka, kamar ka a ce baka da ɗan kayan ciye-ciye da ɗan maƙulashe dai. Kuma kana da ni?
Kin san rayuwana har yanzu babu ƙyale-ƙyale a cikinta. Don yanzu haka da kika ji mamana ne ta aiko a duba ni. Don har yanzu bata yaye ni ba.
Ka gani? Ban ce maka na ji ba, amma yanzu zan je in kwanta. Kawai abin da nake so kamar fifita. Kuma kowa ya zo, kar ka sake ka tashe ni. In kuma ka sake ka buɗe, akwai matsala.
Allah ka fitar da ni daga makircin wannan shiɗaniyar yarinyar.
Kai. Kai. Ka ji lalaci, ba miji ba mata ba, gulma zai kashe ku. Daga yi wance wance kawai ya zama aikin banza da sana'ar banza. Gulma ga miji ga mata duka gulma kun iya. Daga soyayya magana banza magana wofi. Me ma? Wannan aiki ma da ba din me kan na aure wannan wawan mata ma. Haba, aure dole ne? Da na san da ba aure irin wannan mata na ajiye a gida ba, ka ganta. Da ba wannan wawan mata ba tare da mu hankali ba. Na fasa aikin banza aikin wofi.
A wannan mutumin tafiya ya bar mu wanke-wanken? Caɓɗijan. Lallai kam akwai tashin hankali mara misaltuwa a cikin gidan nan. To duk inda ya sai ya je ya dawo ya yi wanke-wanken nan. Yau zan gane tsakanin ni da shi zai bambance mu a aya da tsakuwa. In ban da iskancin banza aje wanke-wanke katon ba samu da shi ya kasa mun wanke-wanke. Yana shirin ya kawo wata a haka? Wallahi bari ya dawo, ba zai taɓa yiwuwa ba sai ya yi wanke-wanken nan. Ka ji iskancin banza, ni ma ban yi shi.
To, wannan shine ana ce tarbiyya da ka doka da matanka a gida wuri ne saka sani.
Baban Soyayya ya iya sangbara. Kuma abu da sai gaya maka yanzu, inda ka bi abu da saka yi da matanka da Baba Soyayya yana faɗi, ba saka sa wahala gidanka ba.
Ashe gaskiya magana ne kana faɗa, shi yasa da ban zace da kai ba fa.
A'a.
Kai.
Ka ce mu munafiki ka ne.
Rashin sani ne ai. Amma to ka san muka auri mata gugu a gida ka san akwai matsala ko?
Ka san rashin ji rediyo shine yana kawo matsala. Wani zubi in ka so nan kana ji labari Baba Soyayya. In ka duba kuma tarbiyya da saka yi ma matanka da kuma yaranka, ba saka samu ɗan iska ba.
To ni na lalace aure din ma mun fasa. Aure na fasa gaba ɗaya. Na mata saki, saki ɗaya, guda biyu, guda uku, guda huɗu. Ya kai 12 ma gaba ɗaya. Na fasa ya aure. An da ce aka mana da mata da muna magana love.
Shi ne
kowane lokaci. Amma babu, sai wance wance kullum. Haba.
Ni dai sangbara ne na gaya maka o.
To, na ji haka ne.
Shi yasa an ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki.
To, mun riga mun gane kenan fa. Amma daga yau dai ba za mu koma gidanmu ba.
Ah, ka yi haƙuri ka koma.
Ba zan kara koma gidanmu ba ko da wasa.
Shi ne an ce Baba Soyayya ya faɗi. In dai ka riƙe amana a naman da ka shirya da matanka, zaman lafiya so ne.
Haka ya fi fa, ya fi.
Inda saka je ka ce, ni cikin gida sai
koma. Ni na son je unguwa mission ne, ina son je ko Mama Ndi ta kawo kunu mai kyau.
Mama Ndi?
Eh, ta kawo kunu mai kyau, na gaji kai.
To, in saka dawo, ka dawo da leda.
Ake, shi ci aboci auren munafici, amma kana da munafici, amma ka daina fa.
Wa ya kai gwari munafici?
Ni dai na tafi kenan.
Sai ka dawo, ina kai ji labari o. Eh! Ka gani, shine na faɗi. Mutum da baya ji rediyo, bai kamata ya kasa kunnen sa bai isa ba. Shi yasa na ce mishi, in kana kula da Baban Soyayya, saka san komai da yana faru a duniya. Na dai gaya maka o, shi yasa kana wanke-wanke, kana share-share, kana komai da komai, ni bai sai yi shi ba. Yorubawa kina da ƙwaƙwalwa o. Na yi makaranta da dare, na karɓa certificate na mafarki. Shi yasa ki gani haka. Sai ka dawo.
Wane ne?
Ni ce.
Ke ce wa?
Baƙuwa kai. Buɗe ka gani.
Naja'atu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai, mutuwa ka gani kake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
A'a, ba mutuwa ne ba. Bala'in da nake gani ne.
Ni ban ga komai ba.
Dama ba za ki ga komai ba, tunda idanunki sun riga sun rufe. Yaushe duniya ce wannan lalacewar da za ki fito tun daga gida ki taho har nan, ta ya ma kika fito?
Cewa na yi za ni Islamiyya, ka ga ma na sa hijabi?
Ki haƙuri, Naja'atu. Ki je, an jima ni zan zo har gida in same ki.
Kana nufin haka zan zo in tafi ko gaisuwa ba mu yi ba?
Eh, gani na kika ce za ki zo ki, kuma ga ni kin gani.
Ba wannan ganin na zo na yi ma ba. Don wannan ganin kamar zuwan zomo ne kasuwa.
To yanzu ya kike so a yi?
Mu shiga daga ciki mu zauna mu yi magana.
Kin ga, dakata, ɗakin nan nawa gaskiya ni mata ba sa shiga. Ki yi haƙuri ki koma gida.
Mata ba sa shiga ɗakin ka sai ka ce makabarta?
Kai! Subhanallahi.
Me haka? Kamar muryar mace nake ji a ciki.
A,
Wallahi sai na shiga ciki.
Wai me kike so ki yi ne? Me kike so ki yi a ciki?
Ina so in ga wace ce ne a ciki.
Na gaya miki babu kowa a cikin ɗakin nan.
Zaman lafiyanka shine ka bari in shiga in gani da idona.